To masu kallon mu da sauraron mu dai, ga mu ga wato ɓangaren Jamawa, wato Jamawa matasa kenan na Jamawa, kamar yadda kuke kallon mu a wannan lokaci. Ga Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda, ga Lagada Musa Ibrahim Lagada, ga kuma wato Bahagon Autan Mamman shi ma wanda ya kamata a ce shi ma na faɗi sunansa na gaskiya, amma za mu ji daga bakinsa. Ga Autan Sani gidan ɗan Kande. Autan Sani gidan ɗan Kande, wai me sunanka na gaskiya tukun?
Ni sunana Abdullahi, don wanda ya sani sunana da gaskiya sunana Abdullahi.
Sunanka Abdullahi.
Abdullahi.
Eh.
Eh.
To ga kuma Bahagon Autan Mamman. Bahagon Autan Mamman da yawa za su so su ji sunanka na gaskiya. Ya sunanka na gaskiya?
Sadiku.
Malam Sadiku. Kai ma ɗan jihar Katsina ko? Lagada ta.
Ibrahim Musa.
Eh.
Lagada.
Eh.
An tashi, an tashi zaki, an tashi.
A Alasan, amma kuma kamar yadda suka faɗa mana so kai ma mu bi sunanka da bakinka.
Sunana Alhassan.
Alhassan.
Kasan su 'yan biyu ne.
Eh, su ƴan biyu ne. Ko ina ɗayan ka kama da shi, shi ma mana ya ɗaura hannu ko ya? A shi ya rasu, to Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. To Alhassan, a gurguje dai akwai wani bawan Allah Alhaji Usman Saudiya wanda yake baya gajiya, ya ce in dai za ka yi kisa.
Mazub ne.
Ya ce in dai za ka yi kisa, insha Allah rabbi ba zai gaji da turo maka da kuɗi ba. Ko a yau za ka yi kisa 10 zai turo maka da kuɗi sau 10. Ga sako ya ce a baka, riƙe mun nan. Ya ce a baka wannan ₦2,000, me za ka ce masa?
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗi. Kullum muna godiya, muna godiya da irin ƙoƙarin da kuke mana. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Alhassan, ga gurma da fa sun yi shiri, dan mun ga gurma da sun zo mota mota. Kuma jamawa gashi mun gan ku misali a za mu ce ga su ba ku autan mu, kuma mun gan ku kuma mu ce mota mota. To yaya, ba mu labari ranar Lahadi.
Na ranar Lahadi ina Allah ya kai mu da rai da lafiya akwai cin ƙwan.
Gobe idan Allah ya kai mu. Eh?
Akwai cin ƙwan.
To.
Zan za mu ragargaji ɗayan banza.
Alhassan.
Wallahi.
Gurma da fa. Tun da ka ga Lagada da ya dawo har yanzu ya ƙi shigo cikin fili.
Wallahi bacci ma aka samu ne wallahi.
Lagada su baka ji sunan shi ba shi?
Eh.
Action. Action sunan Lagada.
To kai Lagada gashi mun ga da yawa har yanzu kai tun da ka dawo ana ta tunanin ana so a ga damban ka, amma ka kasa shiga kai dan bai an ce gurma da ka gani ne.
Aiki aka ban gama aikin baye. An ce in samu bishiya wata fi ni kiba in rungume ta.
Ka shiga ciki.
Ko in shiga ciki.
Eh.
Wani malami yau wani malami na samu sabo ya ce in jarraba ran Asabar.
Eh.
Yau zan jarraba magani.
Yau za ka shiga cikin bishiyar?
Eh, Allah sa kansa.
Abin da ka je ka samo a ciki za ka fito ka ba mutane labari.
Buga mutum eh.
Ta. Babu ta bamma. Ga ka shigo maraba. Kuma ga gurma da sun cika. Ba mu labari.
To, ai mu abokan duka ne suka kiɗa.
Eh.
Kuma dama muna zuciyar haka. Abin da muka zo nema, in Allah ya yarda za mu samu.
Auta, ba mu labari ga fa gurma da sun cika maraba.
Wallahi mai gida ko ta su ba ma yi, kawai mu dai fatan mu Allah ya ba mu sa'a da rabo don za su
Nan Hassan da Usaini ne fa. Su ma.
A Hassan da Hussein ne?
Nan Hassan Usaini ya mutu ko? Ni da ma ni gamba ne a gidanmu.
A kai gamba ne?
Sai fa sunanka da Larabci. Lagode.
To, masu kallon mu dai kuna kallon mu da wannan yara matasa jarumai na ɓangaren Jamus wanda kuka ji muka dan tattauna da su minti 2. Saboda haka a yau idan Allah kai mu gobe Lahadi za mu zira ido mu ga yadda za a yi wannan cakwakiya da su a cikin wannan gidan dambe.
Ni ban cewa ga Allah ya tafi. Saboda ita dambe ɗaki da duhu sai an buga. To ni kawai eh an tashi.
Sai an tashi.
Sai an tashi kawai.
Ni ba ku alkawari ma na gaji ma da buge shi.
A kai wai tsaya kai fan saka ta gurba ko alkali.
Sa uku na mai.
A ina?
Yau.
Babu alkawaji.
Ya mun kisa ɗaya.
Hassan.
Damben ku da na Saudiyan nan.
Eh.
Babu alkawaji ya ce ya san salon damben ka.
To ni ma haka.
To ba mu san kila san salon dambe za ka yi ko kuma dai ya
Ai ta salon dambe wani ya ka taka ma wani yake zuwan ma. Daga wani lissafin ya zo ma wani ya ɓace ma. Ai salon dambe kawai ina gaya ma.
Ali Muhammad.
Slight mistake.
Gobe fa Autan Aisha zai cire ɗaurin nan. An ce dambe biyu za ka yi.
Dambe biyu yake son yi in Allah ya
Eh.
Shi na ba da ba kuna can fa an ce bai da lafiya ba.
A ai zai kwance, an ce gobe Lahadi zai kwance.
Dama ya ɗaurawa ne kawai abin.
Kamar ya ɗaurawa.
Wallahi ɗaurawa ne.
A ba mace mai ciki
Mutum ya yi rauni ka ce ɗaurawa yi?
Wani ɗaura. Kara karyewa yadda za a sa mai kara ka taɓa ganin ciwon kafa da za a sa kara.
Bahagon 'yan sanda ya ce ai kurin ya ɗaura ne kuma ya je ɗan ɗaura.
To kai ka taɓa ganin ciwon kafar da za a ɗaure shi ma da kai da ba karyewa kai ba? Wani irin ciwon kafa ne?
To kai to ya sunan karan, sunan sa Alasan?
Kila sunan shi Bahagon Autan Mamman.
Oh, sunan karan Bahagon Autan Mamman?
Sunan karen Bahagon Autan Mamman.
Shi wa wurin sake kila a gansa da sunan shi.
Ali Bahagon Alkawoji ne Autan Sani.
Ni da na ce na Aisha da gode Allah ma ya samu ciko. Tunda a asibiti aka mai auren. Ana kuncewa ya samu ciko mai kyau.
Amma shi lagada babban matsalar da muke gani, an ce wai saboda tsoron Bahagon Alkawoji.
Dan solo?
Da tsoron wannan Dan solo.
Dan sola.
Wato garkon Bahagon
Alkawoji.
Alkawoji.
An ce shi tun da zo kutubiya baya yi.
A shi ne yake tsoro na.
Shiwa.
Wannan na altamunata ba fa yaro ba ne fa. Ku kuke ganin kamar yaro ne.
Eh, ba yaro ba ne.
Shi ma an da naushi haka yake.
Sai ya cije.
Shi ba iya cije baki. Shi ma cije baki yake yi. To jira jira da Allah gobe kuma kai yau da gobe na buge shi.
Yau da gobe.
Bari mu fito daga cikin bishiya ta. Bari mu fito daga bishiya ta kai.
To shikenan, sai ka fito daga bishiya.
Kowa ya zo ya gani gobe.
Za mu biyo ka mu ga shiga bishiyar nan mu ga me za a yi.
Magana samu tsaron nan.
Insha Allah.
Eh, Bahagon Autan Mamman.
Sai mun je Jaba.
Bahagon Autan Mamman, ka shigo Maraba sai kuma da wani fushin wa ka shigo Maraba. Wa kake target?
Ni ban da wani target yanzu gaba na. Bayan kawai illa wanda ta haɗa da shi.
Wanda ta haɗa.
Shi ne target.
Akwai ƴan kuda, akwai me ake kiransa dogon gundumi a nan.
Dama ya ce sabon gundumi, ya ce wallahi wancan wai ma laji yau na kisan da ya ma yanzu sabo yake so zai ma.
To shi ka san Allah ba a yi mai gaggawa.
Haka ne.
Kuma ba a shiga wurin shi. To Allah ba mai rabo sa'a.
To masu kallon mu, ku biyo mu mu ga wannan waina da za a toya ga wata sani gidan ɗan kyanti.
Ai ni mai gida, ni yanzu mutum ɗaya ne ya tsone man ido tun da ya buge ni a gaban ka Bahagon Ali Kawoji a Kano. Tun daga wannan damben, ka san a lokacin sai da ya so bai san damba da ni a Kano. Lokacin da ya buge ni na zo daga Bauchi, a kana cewa a ashe yaron nan mai kyau ne. To tun daga lokacin da ya buge ni, ko kama shi ne ma baya son dambe. To tsoro yake ji ko me, a tambayan mana shi.
Ni ma
Baya baka dambe?
Ba ma ya bani dambe.
Ni ma ya buge ya ban 2000 da mamu na wannan na Katsina.
Kar ka ƙara kama shi?
To wai dan manku na Ingila nan da aka yi.
Ba ya waye gobe.
Sai gobe za ku tafi? Amma ji a jirgi za ku je.
Wataƙila ba.
To masu kallon mu, anan muka kawo muku ƙarshen wannan tattaunawa. Ku biyo mu zuwa anjima kuma da yamma akwai manya-manyan wasa da za a yi in Allah ya yarda. Eh, domin shi mu ga wanda zai lakurce da wanda zai fito idan Allah ya kai mu.
Kuma sannan kan ku manta masu kallon mu akwai maganin sanyi, akwai shaddoji,
Akwai maganin sanyi,
Akwai takalma.
Muna siyarwa.
Wa. Gaskiya ne.
Wanda Ibrahim Lagada yake
Yawwa.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.